Tare da cewa wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙarfafi wannan magana da ya faɗi. Yake cewa la tazulu qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an arba'in.
Na'am.
Wato bawa kafarsa ba za ta wuce gaban Allah ba sai an tambaye shi akan abu huɗu.
Na'am.
Daga ciki za a tambaye shi an umrihi fi ma afnahu.
Mhm. Na'am.
Rayuwarsa
Lokacinsa kenan.
lokacinsa kenan.
Eh.
Rayuwarsa ai shine aka ce lokaci ai rayuwa ce.
Rayuwa ce gaba.
Za a tambaye shi an umrihi. Eh, to ba lokacin ake kirgawa ba.
Eh. Shi ake ƙirga.
Muna primary school ana cewa 60 seconds me kuwa ba duk an koya mana wannan ba.
Eh. An koya mana.
Shi ke yin minti guda, minti 60 shi ke awa guda, ko awa 24 ke rana ɗaya.
Shi ke minti guda. Eh, shi ke awa guda. Eh. Shi ne. Eh. Eh, ita ce.
To rana kuma 300 da ‘yan kai suke shekara guda.
Eh. Shekara guda ɗaya.
Shi ne za ka ga wanda bai fahimci rayuwa sai ya ce yanzu am plus one, yanzu wai na ƙara shekara ɗaya a rayuwata.
Eh. Eh.
Bai gane ba ne, minus one ne.
Okay.
A ba plus ba ne, minus ne.
A yadda suke cewa plus one
Ba wani wanda yake samun plus. Wanda aka ba shekara 60 a duniya ya yi ɗaya saura nawa?
Eh. Saura 59.
To sai 10 saura nawa?
Saura 50.
Idan ya 30 saura nawa?
Saura 30.
Kenan magana saura ake, ba magana ƙaruwa ba. Ko ba haka ba?
Oh, yanzu masu cewa I am plus one su san cewa I am minus one yanzu ko?
Ina irin tasu fahimta minus ake yi. Ai hadisai sun tabbata cewa rayuwa na ƙasu take.
Eh.
Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yake cewa ba ban taɓa yin nadama ba.
Eh.
Abdullahi ɗan Mas'udu ne in zan tuna, ya ce ban taɓa yin nadama ba irin nadamar da nake akan wata sa'a, wani sakan, wani minute, wani minti, wani ɗan lokaci da ya gota ni ya wuce ba tare da na ambaci Allah ba ko na yi abin da zai man amfani, saboda sanin ƙimar lokaci.
Mhm. Na'am.
Ashe nadama ake in rayuwa ta wuce. Ba abun a zo a yi ta ai yanzu na kai shekara kaza yanzu ku zo ku wani lokaci muka ga mutum har ya tara jama'a yana biki.
Eh. Ana biki. Eh.
Eh, wannan duka muna ba su uzuri, mun san rashin fahimtar inda ya dosa ne. Ai abun kuka lokacin kuka ne.
Okay. Oh, ba murna ba.
A ba lokacin murna ba ne. Wanda yake da shekara 60 ko 70 gaban Allah ƙirge yanzu ya kai 55.
Eh. Eh. Sauran 19.
To za shekara to ɗan kaɗan ne ya rage a gamu.
Eh.
To wannan kuka ne gaban shi ko murna?
Gaskiya ba.
Magana ce ta mutum ya kama kuka, musamman in ka kalli rayuwar zaka ga ba a yi abin da ya kamata a cikinta ba. Ka duba lokutan mu yadda suke tafiya.
Mm.
A cikin awa 24 mutum ya tambayi kansa awa nawa yake bacci.
Mm.
A awa 24 baccin awa nawa kake yi?
Shi ne fa.
Ka yi baccin awa 6 ko awa 7 ko awa 8, saura nawa?
Eh. A cikin awa 24 sauran nawa kenan za a ce sauran 16 kenan ko?
Eh, to cin abinci ka cire ma kowane minti 30 30 sau uku. Ai karanci kenan ko?
Mm.
Idan aka je aka je aka je sai ka ga wanda kai abin da zai amfane ka ma a lahira ɗan kaɗan ne ƙwarai.
Mm.
Shi ya sa magabata lokacinsu keke da keke.
Mhm.
Ai ɗaya daga cikin magabata ya ce lokaci da na fi nadama shi ko lokacin da na fi asarar shi, ya ce sa'atun a'kulu fiha.
Okay.
Lokacin da na yi amfani da shi wajen cin abinci.
Oh, yana ganin lokacin nan.
Ai asara ne ya yi.
Ah.
Ai kamata ya yi amfani da wannan lokacin, wannan sa'ar wajen bauta Allah ko karatu.
Eh.
Ga magabata nan mutum yana cikin bayi ana karanta mai darasi, nazari zai ɗauko lokaci kama ruwa ya kama shi shiga bayi ana karanta mai yana ji, ko da za a fito an yi hadisai 10 ko 20 sai dai a ɗora gaba ya riga ya ji wannan.
Eh.
Saboda ko da yana bayin kai asarar lokacinsa. Yana bayi ana karanta mai karatu daga nan waje, tunda ai kunne ke ji ko, to yana ji.
Mm. Kunne ke ji.
Yana ji. Irin su Imamun Nawawi wanda gaba ɗaya rayuwarsa ai ya koma ga Allah ne a shekara 44, wasu suka ce 45, malaman tarihi dai suna da maganganu, amma dai duk sun yarda bai kai shekara 50 ba.
Subha. Eh. Mm. Mhm.
Amma ka ga sharhin Muslim sama da mujalladi na 18.
Mm. Shi ya yi shi.
Irin al'arba'unan Nawawi wa zai ce bai karanta shi ba cikin musulmi?
Mm. Gaskiya, gaskiya.
Yadda Allah ya albarka ga rayuwar shi, ba tsawon rayuwa ba ne ka ga mutum shekara 80 amma bai da amfani ko a garinsu, bai amfani da lokacinsa ba.
Mm. Mhm.
Lokaci, lokaci.
Mm. Mm.
To da za mu gane duk ma dai ƙasar da kaga ta ci gaba, A yanzu magana da nake da kai, ka kalli duniya, za ka ga su ne waɗanda suka yi amfani da lokacinsu.
Mhm. Eh. Da lokacin su, na'am.
Su ake faɗi a duniya. Shi yasa Japan take gasa da Koriya. Koriya tana gasa da China. A yadda muka zauna muna zaman kashe wando, to su 'ya'yansu suna cikin ɗakuna ne. Kaga fa akan duniya ne fa, su ba su ma san lahirar ba.
Eh.
Ya alamuna zahiran min alhayati duniya wa hum anil akhirati hum gafilun.
Na'am.
Yanzu wane yayi waya kala kaza, ya zan yi wadda ta fi tashi?
Mhm.
Wane yayi mota iri kaza, ya zan yi? To kuma ana wannan abu ne da tunani. Shi yasa duk abin da Allah zai magana, zai magana kan tunani. Wane yana tunanin ya zai fito da abin da in wancan ya fito da nashi, ni na fito da nawa, kada nashi ya ɗaran nawa, duniya ta karɓi nashi ba ta karɓi nawa ba. Shi yasa suka yi amfani da lokacin suka tafi nesa, mu har yanzu muna nan a baya. Ka je ka dubi ƙasar da aka bata 'yanci shekara 60 irin na Najeriya, ko 'yanci lokaci ɗaya da Najeriya, za mu iya yin kafaɗa da kafaɗa da su? A'a, sun yi amfani da lokacinsu. Mu ba mu yi amfani da lokacinmu ba.